Samun ilimi mai zurfi na gaba da sakandare, ba shakka sai a yaba ma Aminu Bello Masari kan abin da ya yi. Daga can zuwa yau 2015 nake magana, akalla an kashe kuɗi wuri ko naira na gugan naira sama da naira biliyan 9 a cikin wannan sashe. Kuma wannan biliyan 9 nake maka magana ba su hada da abin da ya shafi albashi ba, sun hada da abin da ya shafi tabbatar da cewa an samu kayayyakin aiki, an horar da malamai sun ƙara samun ilimi mai zurfi su kansu, an taimaka ma ɗalibai wajen ba da abin da kira scholarship, tallafin karatu, da irin wa'annan aikace-aikace, gine-gine da sauran tabbatar da abubuwa da suke tabbatar da cewa ilimi mai zurfi ya samu kyakkyawan yanayi, ɗalibai sun samu kyakkyawan yanayi, ma'aikata sun samu kyakkyawan yanayi. Umar Musa Yar'adua an kashe kuɗaɗe abin da aka kira gina auditorium da aka samu ba a kammala shi ba, wannan gwamnati su ta kammala shi.
Ɗakin taro kenan?
Ɗakin taro. Akwai ɓangaren da samu na ita makarantar Umar Musa wanda katangarta kusan ba a kammala ta ba, wani ɓangaren kuma ta faɗi, nan ma an zuba kuɗaɗe inda aka katange wannan wuri, aka tabbatar cewa ta samu kyakkyawan katanga ciki da waje a wannan wuri. Sannan akwai Faculty of Law, tsangayar kula da ko kuma ba da ilimi na shari'a, wacce ita ma mun iske wancan gwamnati ta fara ta, amma kuma an watsar da ginin gaba ɗaya. Nan ma zuwan wannan gwamnati mun kashe kuɗi abin da ba su gaza naira miliyan 200 ba da sama da haka wajen tabbatar cewa an kammala wannan faculty, ma'ana wannan tsangaya, kuma an saka magana da kai ɗalibai da ma'aikata suna cikin wannan tsangaya, an kammala, suna cikin aiki, suna cikin amfani da ita kusan shekara 2, ana cikin ta uku yanzu kenan. Mun yi tunanin kafa Faculty of Medicine, shi ma wannan iske waccan gwamnati tana ƙoƙarin ta kafa shi.
Sashin da za a koyan aikin likita?
Aikin likita don horar da likitoci. Shi ma wannan zuwa wannan gwamnati, mai girma gwamna ya ƙoƙari ƙwarai da gaske, Allah saka mishi da alkhairi, inda ya nemi taimako na shugaban kasa, inda shugaban kasa bayan shekara kusan 3 ana fama da wannan, shugaban kasa ya ba da umarnin cewa ministan lahiya tabbatar cewa ya ba da takarda ta ba mu izinin tabbatar cewa an ba mu asibitin kwararru na gwamnatin tarayya kenan, wato Federal Medical Center, don amfani da shi a matsayin asibitin koyarwa. Wannan ma tuni an ansa wannan takarda kuma har an fara aikin, zaga an mai da shi Federal Teaching Hospital. To dan ƙara inganta abun, mai girma gwamna ya ba da gidaje guda biyar a wani sabbin gidaje da aka yi don su kasance ofisoshi na wucin gadi ga wannan faculty din. San Usman Katsina Polytechnic misali, na san lokacin da gwamnati ke yaƙi neman zaɓen shi a 2014, kafin a yi zaɓe ya je wannan makaranta kuma zauna da ma'aikatanta, inda da kanshi ya je makaranta aka saka mashi koken cewa akwai masallacin Juma'a da ya kaɗan. Ya alƙawarin cewa insha Allah in ya zama gwamna zai gina masallaci. Na san sati 6 bayan ya zama gwamna, ni bai ma bani SA a lokacin ba, ya je makarantar ne ya sake zauna da aka tuna mashi wani alƙawari, ya ce a je a nuna mashi wuri, aka gina nuna mashi wuri. Yanzu haka muke magana da kai, ya gama wani masallaci kusan shekara 2 da ta wuce. Ni na zo na a matsayin mai ba gwamna shawara akan harkokin ilimi mai zurfi a karo na farko a watan Maris ko Afrilu na 2018, inda na shekara ɗaya, inda zuwa watan Mayu na 2019, Allah cikin ikon shi kuma mai girma gwamna sake naɗa ni na sake dawo a matsayin mai ba gwamna shawara a cikin wannan sashe. Sashe ne wanda yake duba makarantu manya-manya na gaba da sakandare da suka hada da Hassan Usman Katsina Polytechnic, Isa Kaita College of Education Dutsin-Ma, Yusuf Bala Usman College of Legal College Daura da Umar Musa Yar'adua University Katsina. Wannan su ne kai tsaye wannan sashe ke dubawa. Samun ilimi mai zurfi na gaba da sakandare, ba shakka sai a yaba ma Aminu Bello Masari kan abin da ya yi. Daga can zuwa yau 2015 nake magana, akalla an kashe kuɗi wuri ko naira na gugan naira sama da naira biliyan 9 a cikin wannan sashe. Kuma wannan biliyan 9 nake maka magana ba su hada da abin da ya shafi albashi ba, sun hada da abin da ya shafi tabbatar da cewa an samu kayayyakin aiki, an horar da malamai sun ƙara samun ilimi mai zurfi su kansu, an taimaka ma ɗalibai wajen ba da abin da kira scholarship, tallafin karatu, da irin wa'annan aikace-aikace, gine-gine da sauran tabbatar da abubuwa da suke tabbatar da cewa ilimi mai zurfi ya samu kyakkyawan yanayi, ɗalibai sun samu kyakkyawan yanayi, ma'aikata sun samu kyakkyawan yanayi. In ka ɗauki ƙididdiga ɗaya bayan ɗaya, za ka ga cewa kowace makaranta da ne maka magana ɗazu, ba wacce ba ta samu wani tagomashi ba na abin da ya shafi wa'annan harkokin a wannan gwamnati da aka samu kusan shekara 7, an shiga 8 a yanzu kenan. Misali, a jami'ar Umar Musa Yar'adua an yi abin da kuma an kashe kuɗin da ba su gaza naira biliyan 2 ba har da 'yan kai daga wannan shekaru wancan lokaci zuwa wannan. A taƙaice, an yi abin da ya shafi gine-gine, inda misali an gyara shi kan shi wannan sashe da muke magana a cikin shi. Sannan muka zo a 2015, kana iya cewa bai zaunuwa dan wannan silin ɗin kamar ya zazzabo da sauran abubuwa, wasu wurare da yawa suna zuba. Mai girma gwamna shi ba da naira miliyan 19 na gyaran shi wannan sashen ofisoshinmu da muke zaune a ciki a karan farko. Sannan Umar Musa Yar'adua.
An kashe kuɗaɗe abinda aka kira gina auditorium da aka samu ba kammala shi ba, wannan gwamnati ta zo ta kammala shi.
Ɗakin taro kenan?
Ɗakin taro. Akwai ɓangaren da ka samu na ita makarantar Umar Musa wanda katangarta kusan ba a kammala ta ba, wani ɓangaren kuma ta faɗi. Nan ma an zuba kuɗaɗe inda aka katange wannan wuri, aka tabbata cewa ta samu kyakkyawan katanga ciki da waje a wannan wuri. Sannan akwai Faculty of Law, tsangayar kula da ko kuma ba da ilimi na shari'a, wacce ita ma mun iske wacce gwamnati ta fara ta, amma kuma an watsar da ginin gaba ɗaya. Nan ma zuwa wannan gwamnati mun kashe kuɗi abinda ba su gaza naira miliyan 200 ba da sama da haka wajen tabbatar cewa an kammala wannan faculty, ma'ana wannan tsangaya, kuma an saka magana da kai, ɗalibai da ma'aikata suna cikin wannan tsangaya, an kammala, suna cikin aiki, suna cikin amfani da ita kusan shekara 2, ana cikin ta uku yanzu kenan. Sannan akwai abin da ya shafi azuzuwa da muka samu, su ma suna karanci a wannan makaranta. Akalla akwai azuzuwa kusan guda takwas da aka gina a sashen da ake kira Faculty of Natural and Applied Sciences a wannan makarantar Umar Musa Yar'adua. Sannan akwai wurin da ake saukar karatu, ma'ana wanda ake kira convocation arena a turance, shi ma mun gina shi, an inganta shi akan kuɗi kusan naira miliyan 20 da aka shi ma an kammala shi. Sannan akwai abin da ake ba da kamfani suna yi na abin da ya shafi tsaftace ita wannan makaranta, wanda kira facility management, shi ma duk kwata akwai miliyon da ake bayarwa tabbatar cewa an kula da wannan makaranta. Shi ma tunda muka zo ba taɓa tsaya ba, ana ci gaba da wannan. Sannan mun zo mun iske wasu abubuwa guda biyu da ake buƙatar su masu muhimmanci, musamman tunanin gwamnatin tarayya na ɗauke haƙala tattalin arziki daga abin da shafi man fetur zuwa abin da shafi harkar noma. Sai gwamnati ga cewa jihar Katsina jiha ce ta manoma masu yawa, sai ga cewa akwai buƙatar a ƙirƙiro da wannan sashe, inda shi aka kafa Faculty of Agriculture wanda aka yi shi a layin minista. Aka kafa wannan faculty wanda mai girma gwamna mun kashe kuɗi akalla naira miliyan 800 ya zuwa yau wajen gina departments guda huɗu wanda muka yi complex da option dean da option HOD guda huɗu. An gina su, ana nan kusan ko jiya mun je mun tabbatar cewa an gama fentin wannan wuri don a mika shi a hannunmu don a fara aikace.
Sashin da za a riƙa harkan koyon noma da kiwo.
Koyon noma da kiwo, wanda kuma a mai girma gwamna ya tafi wajen gwamnati tarayya a TETFund, shi ma nemo tallafi na naira biliyan 3, shi ma aka sake ci gaba da gina wasu sassa a wannan wuri. Yanzu haka wannan tunanin zamar ba da kwangiloli ta hanyoyi da abin da ya shafi wutar lantarki don a tabbatar cewa kafin ƙarshen wannan gwamnati wannan wuri ya zama za a iya kai ɗalibai, don yanzu haka wannan sashe za a ɗauki ɗalibai don fara a karatu a wannan faculty din. Sannan
Kafin kai nisa, wannan sashi da aka yi a yankin Funtuwa, Kun yi tunanin cewar kila ɗalibi, tunda akwai kwasa-kwasan da dole in kana yin su can, dole kila kana kuma da lectures a nan cikin makaranta.
Na'am. Na'am.
Ba ku yi tunanin ba kila in ɗalibi ya samu carry over, ma'ana ya gaza cin wani darasi, kila abun ya haɗe mishi ga can gadan saboda akwai nisa kusan kilomita 100 da wani abu?
Wato dukan wani mun kalle su, amma yawanci shigan shi wannan course zaka cewa shekara ta farko ɗaliban suna zaune ne a ita main jami'a, dan yawancin kwasa-kwasan za su suna na cikin jami'a ne. Basics da ake ce kamar ce chemistry, physics, biology za su yi saboda suna nan a cikin makaranta. Sai sun ta shekara ta biyu zuwa ta uku za su ta wancan faculty inda za su gaba da harkokin su na inda suka fi neman kwarewa, ko harkar kiwon kifi ko harkar kiwon kaji. Shi yasa aka kafa duk laboratories na wa'annan can a nan lamisa, dan in sun gama shekara ta biyu za su je wannan
To yanzu ɗalibi misali, wato ma'ana ko an ɗauke shi, ba zai fara zuwa can ba sai ya gama waɗannan Sannan ya koma can, yadda ko da ya samu matsala ba ya dawo nan ba.
A shekara ta farko. Kwarai da gaske. To sannan bayan wannan shi ma mun yi tunanin kafa Faculty of Medicine. Shi ma wannan iske waccan gwamnati tana ƙoƙarin ta kafa shi.
Sashin da za a koyan aikin likita.
Aikin likita don horar da likitoci. Shi ma wannan zuwa nan gwamnati, mai girma gwamna ya ƙoƙari ƙwarai da gaske, Allah saka mishi da alkhairi, inda ya nemi taimako na shugaban kasa, inda shugaban kasa bayan shekara kusan 3 ana fama da wannan, shugaban kasa ya ba da umarnin cewa ministan lahiya tabbatar cewa ya ba da takarda ta ba mu izinin tabbatar cewa an ba mu asibitin kwararru na gwamnatin tarayya kenan, wato Federal Medical Center, don amfani da shi a matsayin asibitin koyarwa. Wannan ma tuni an ansa wannan takarda, kuma har an fara aikin, zaga an mai da shi Federal Teaching Hospital. To dan ƙara inganta abun, mai girma gwamna ya ba da gidaje guda biyar a wani sabbin gidaje da aka yi don su kasance ofisoshi na wucin gadi ga wannan faculty din. Sannan kuma tuni gwamnatin jihar Katsina ƙarƙashin Right Honorable Aminu Bello Masari ta ba da kwangiloli na gina ɗakunan ɗalibai mata da ɗakunan ɗalibai maza, hostel kenan, male and female, sannan da laboratories guda huɗu, sannan da Ɗakunan gwaje-gwaje, sannan kuma da ofishi na shi dean ɗin, ma'ana administrative block.
Ɗakunan gwaje-gwaje.
Duka an ba da wannan kwangiloli, kusan ba da kwangiloli na kusan naira miliyan 600 a wannan wuri. Yanzu haka aiki yayi nisa, akwai wanda har ma ya kai rufi na abin da ke a wannan gini. Ko jiyan nan mun je wannan wuri don mu tabbatar cewa ma'aikata na RUWASA za su zo don yin rijiyoyi na samar da ruwa a wannan wuri. To wannan shi ma shiri ya ci gaba ƙwarai don an fara ɗaukar ma'aikata don fara horarwa. A wannan shekara ma ta karatu an ɗauki ɗalibai na farko na wannan sashi don su fara karatu.
Yawa, to dama ai abin da zan tambaye ka in ci kenan, yaushe za a fara karatun shi wannan koyon aikin?
Yanzu haka an yi admission na ɗalibai kashi na farko don su fara karatu a wannan shekarar karatu da muke ciki.
Sannan bayan wannan akwai abin da ya shafi inganta sauran ayyuka da ake da shi na a wannan ma'aikata, na wannan jami'a. Misali, abin da ake kira accreditation. Kusan duk program ko wani course za a fara, eh, tantancewa.
Tantancewa kenan.
Jami'a takan samu baki daga hukumar duba tantance kwasa-kwasai na NUC da ke kasa. Za su zo su jami'an su san cewa nan course din ya tabbata kuma ya inganta, ana da isassun malamai, isassun kayan aiki don a fara shi. Sannan idan kan fara, bayan shekara 2, shekara 3, za a zo a sake duba wannan course din. To shi ma a nan kusan duk shekara zaka cewa muna kashe kuɗin da ba su gaza naira miliyan 200 zuwa 300 ba dan cewa kwasa-kwasan da ake wannan Umar Musa ba samu matsala ba. Ko kwanan nan an zama da kwasa-kwasai kusan 25 aka tantance, kuma alhamdulillahi 100% duka wannan kwasa-kwasai sun samu karbuwa, sun kuma samu ingancin cewa muna aiki bisa tsari. Sannan wannan kwasa-kwasan Faculty of Agriculture da Medicine su ma duk sun samu amincewa ta NUC don a fara su. Wannan a taƙaice kenan a gurguje akan abin da shafi Jami'ar Umaru Musa Yar'adua, wanda ba taɓa abin da shafi harkokin su kansu ƙaro ilimi na su malamai na wannan makaranta. Wannan lokaci lokaci wanda tana ba da kuɗaɗe idan tabbatar cewa masu digiri na farko sai su masters, masu masters su PhD, ana zuba musu kuɗi nan tabbatar da ingancin wannan. Laifin da aka gano suna da yawa. Na farko dai akwai rashin biyayya ga hukumar gudanarwa, wanda bisa university law ta 2006 da aka yi magyara Doka ta ba ma council dama na ta tantance wanda ya cancanta ta naɗa shi vice chancellor, ta ba ma gwamna ya ba da approval.
Doka.
Sannan dukkan abin da shugaban jami'a zai yi, kowane iri ne, sai ya biyo ta gaban wannan council din. Amma zan iya ɗauka maka misalai na da yawa na wanda council ta bashi umarni bai aiwatar ba, na abin da aka yi na ba daidai ba. Akwai zarge-zarge da yawa wanda wannan report na panel ya tabbatas, akwai wa'inda white paper, amun white paper suka tabbatas kuma suka ba da shawara lalle ga yadda za a yi. Na baka misali cewa bayan an ce ya aje ma bai ajan ba, sai ya je shi kadai ba tare da bursar ba, ya ba da mandate a banki, aka fara hidda kuɗi yana tura su. Kaga wannan shi kadai wannan laifin ya isa a ce an kore shi kan abin da yi. To kan daga cikin laifukan kenan da aka tabbatar da su, kuma aka ce a ba shawara ya tafi, wanda kuma bai tafi ba ya fara wasu abubuwa da ma gwamnati ya sa ƙarfin shi na da tsarin mulki ya bashi, ya kore shi daga wannan kujerar tashi ta vice chancellor.
To in muka je ga sauran makarantu, su wani irin romo suka samu?
In ka tafi ga Hassan Usman Katsina Polytechnic misali, na san lokacin da gwamnati ke yaƙi neman zaɓen shi a 2014, kafin a yi zaɓe ya je wannan makaranta kuma zauna da ma'aikatanta, inda da kanshi ya je makaranta aka suka mashi koken cewa akwai masallacin Juma'a da ya kaɗan. Ya alƙawarin cewa insha Allah in ya zama gwamna zai gina masallaci. Na san sati 6 bayan ya zama gwamna, ni bai ma bani SA a lokacin ba, ya je makarantar ne ya sake zauna da aka tuna mashi wani alƙawari, ya ce a je a nuna mashi wuri, aka gina nuna mashi wuri. Yanzu haka muke magana da kai, ya gama wani masallaci kusan shekara 2 da ta wuce, an kawatar da shi, ana sallar Juma'a a ciki. Sannan karawa da karauma sai ya ce masallaci bai zama shi kaɗai babu liman babu na'ibi. Ya ce a gina gida na liman da na'ibi. Yanzu aka samu wani gidajen an gama sana kusa da masallaci, an ci gaba da huɗa da su. Sannan akwai sanda aka samu wata gobara a hostel na ɗalibai maza, shi ma nan an hidda kuɗi kusan naira miliyan 18, inda mai girma gwamna ya je da kanshi ya gani har cikin ɗakunan ɗalibai shiga saboda kulawa shi ɗalibai, ya ga tabbata wani abu ya faru, ya ba da umarni a ce a ba da estimate kuma aka gyara wannan wuri. Sannan akwai abin da ya shafi wasu sauran gine-gine da kuma abin da ya shafi taimakon ma'aikata na conferences da su ma accreditation, wanda shi ma duk shekara biyu ana yi, su ma an tabbatar cewa Taruka na ƙara juna ilimi da kuma tura ma'aikata a abin da shafi ƙaro ilimi, shi ma an yi sa wannan makaranta.
Taruka haka.
Kuma har ila yau zan iya tunawa ma yanzu saboda ci gaban da aka samu a ƙarƙashin wannan gwamnati ta Aminu Bello Masari, an yi tunanin a Najeriya cewa polytechnic su fara ba da digiri. Polytechnic Katsina ba su baya ba. Yanzu ina ce maka an fara digiri iri daban-daban kusan guda takwas akan abin da shafi science and technology a wannan makaranta. Haka su ma sun samu tagomashin demokuraɗiyya da cewa an samu abin da ya kamata. Wannan a taƙaice ce na akan abin da ya shafi a polytechnic. Wani magana ba su ma na convocation da sauran abubuwa da ke wani a shirya. A yanzu haka ina jin an ba da tallafi na kusan naira miliyan 20 da a tabbatar cewa an yi convocation, wanda kusan wajen shekara 10 da wani abu wannan makaranta ba ta convocation ba, amma ga insha Allah zuwa wata mai zuwa ana tunanin za a yi wannan convocation din a wannan makaranta. Wannan kaɗan daga cikin nan akan Hassan Usman Katsina Polytechnic. In ka tafi a Isa Kaita College of Education, ita ma nan gwamnati Aminu Mai ta yi abun da ya kamata daidai gwargwado na gida na ƙara inganta ko da kowace makaranta. Zan iya tunawa akwai laboratories, ɗakunan gwaje-gwaje kusan guda huɗu daga gina. Akwai na biology, akwai na physics, akwai na chemistry, akwai na integrated science. Duk wannan gwamnati ta gina su kuma ta kammala su. Akwai gyare-gyare na hanyoyi a cikin wannan makaranta. Sannan mun iske wancan gwamnati ta fara gina hostel na ɗalibai mata mai ɗaukar ɗalibai 1,000 a lokaci guda. An fara aikin amma an watsa da shi. Shi ma wannan gwamnatin da ta zo ta ce a matsayin na mai restoration ta tabbatar cewa wannan aiki an kammala shi. Mun kammala shi wannan gini, kuma bayan kammala shi ma har sai gwamnati ce ai akwai buƙatar a samu ita matron, ma'ana mai kula da wannan ginin, wuri. Aka yi mata gida a jikin wannan gate, aka kuma kewaye wannan ɗakunan kwana, shi ma an kammala shi, yana mika shi suna amfani da abin da ya shafi wannan a wuri a wannan makaranta.